Basuda Sarkin Labari.
Mahukunta da masu ruwa da tsaki kuna ina, faɗan dabar yankin Ja'en fa ya zama ya sun mai ƙaho biyu ya ci gaba ya ci baya, domin dai bayan fararen hula da ‘yan bijilante yanzu ma har jami'an tsaro yake haɗawa da su.
Ma'aikaci ne, muna tsatsaye daga baya wajen ƙofar gidajenmu aka zo aka wuce da shi, gaba ɗaya cinyarsa ta jiƙe da jini, hanya gaba ɗaya jininsa ne.
To sallar Juma'a ma yau ta gagara yi a masallacin tsakiyar unguwar faɗan daban.
Kaga fa ko sallar Juma'a yau ba ma yi, sun fasa mutane, sun tsare hanya mana.
Su ma ‘yan kai gawar ɗaya daga cikin waɗanda faɗan daban ya sake hallakawa a yau ɗin an bi su har makabarta suna haƙan kabari an tarwatsa su.
An je ma haƙan kabarinsa ma sun ce gawar ma ba za a kai ta ba, duk wanda ya kai ta sai dai a haifi wani.
Su kuwa matan cikin gida har gidan ake haurawa cikin dare a yi musu sata da yunƙuri na ƙarfa-ƙarfa.
Ta gidaje ma ake ji da za su shiga su keta mutane haddi, ba mu da tsaro.
Wallahi da gaske ne.
To an dai kira mai unguwa ya zo ya zauna a yi sulhu da ‘yan daban ya rikice. Ya fito da guntun wando da rigarsa ɗangalalliya kansa ko hula babu.
Haka na je gidan mai gari a haka, haka na zo nan gun taron aka ce in koma in sa sutura ta mishi saboda me kowa ya gani ya san ba cikin hayyaci.
To ma jiya aka yi a wannan sulhun, huɗubar Juma'a ta yau kuma, ita ma fa ta taɓo al'amarin faɗan daban gaba ta farko.
Wannan huɗuba ta yau ta mai da hankali akan halin da al'umma muke ciki na ƙuncin rayuwa da rashin tsaro da rashin aminci.
A hannu guda kuma, wasu ‘yan bijilante sun kama wasu da ake zargi da yin mugun aiki a makabarta cikin dare.
Na shiga makabarta ne, ni ne na shiga na wannan.
Ƙarfe 3 na dare.
Su kuma wasu zawarawa guda biyu ‘yan karkaina Salamatu da Hadiza, an yi zargin sun tasan makashe wani sabon auren sati ɗaya da zancen wani ɗan tayi wai an yi ɓarin satin a satin farkon.
Eh, sai sun lura da kansu, su lura da duniya, su san kuma da waɗanda za su ringa mu'amala da su. Tun daga mu ma in abin da ya kai mu kenan.
To, turƙa shi, ka ji babbar magana, ku dai kai, ku ɗan jira kaɗan muna dawowa. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Juma'a, Juma'atu Rahmatullahi mai tagwayen alhairai. Duk da dai mu a nan cikin gari ɓangaren Kano abin ya zo da tangarɗa. Juma'ar ta yau an ci karo da tsitsigen faɗan daba wanda ya faro tun a shekaran jiya, kuma ake sa ran ya mutu ƙurmus ashe bai mutu ba. Amma dai gabanin mu warware zare da abawar zancen, ku zo mu fara yaya labulen shirin da karatun labarai a taƙaice.
Mai unguwar Ja'in Makera da kewayenta, Malam Suwiɗi Mansur, ya buƙaci al'ummar unguwar Ja'in 'yan dillalai da na Makera da su zauna lafiya yayin da ake ci gaba da ƙoƙari wajen lalubo hanyoyin magance matsalar faɗace-faɗacen da ke faruwa a tsakanin ɓangarorin biyu. Kwamishinan lafiya na jihar Kano, Dr. Abubakar Labaran Yusuf, ya gargaɗi al'umma da su ƙara kiyaye matakan kariya daga kamuwa da murar mashako, kasancewar jihar Kano ce ta rage masu ɗauke da cutar a ƙasa baki ɗaya. Kwamishinan lafiyar ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da kayan kula da tsaftar asibitoci da kuma kare ma'aikatan lafiya daga kamuwa da murar mashakon da ya gudana ofishin hukumar kula da ƙananan asibitoci a nan jihar Kano. Ya ce kaso 80 cikin 100 na 'yan ƙasar nan na ɗauke da cutar murar mashakon wanda 'yan jihar Kano ne. Labaran kenan tare da ni Tijjana da mu.
To yanzu kuma sai wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na jiya, Wanda ya kalli batun matakan kariya daga ƙalubalen barazana da kamuwa da cututtuka musamman kwalara a lokaci na damuna.
Da saƙon Musa Tsaure za mu fara, wanda yake cewa, to Allah ya kare mu daga wannan cututtuka, kuma ya kamata jama'a mu riƙa kula da tsaftar muhalli. Alhamdulillah, gaskiya muna tsaftace kayan lambu sosai kafin mu kai ga sawa bakin salati. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, a saƙon Musa H dan Malam. Aqilu Isa Dadderi cewa yi su da sarkin labari, ai wanga lamari sai dai kariyar Allah kawai. Abubakar Sadiq Sokoto cewa yi ruwa muke amfani da su masu tsafta, mu wanke su tas kafin mu ci. Saƙon Safwan Hussein Gadama cewa yi Baba Suda, mu kam tsaftace kayan marmari da za mu yi girki, Allah ya kare mu. Nafi Yusuf cewa yi ai Suda muna ƙoƙarin tsaftace duk abin da za mu ci domin kare kanmu daga cututtuka. Assalamu Baba Suda, gaskiya ni a gidana ina ganin madam tana amfani da gishiri wajen wanke kayan lambun, sannan kuma Allah ya ƙara kiyayewa. Sako daga Safiyanu Mustapha Gaya. Ahmad Waras ɗan baba cewa yi, Assalamu Baba Suda, tabbas yanzu ana fama da wannan cuta. Sai dai mu ce Allah ya kare mu. Za mu karkare da saƙon Alhajin Jakara wanda yake cewa, yo Baba Suda na ta wanke shinkafa, wa yake ta wani kayan lambu? Allah dai ya kawo bayi ɗauki har su dinga amfani da kayan lambun, amin.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun yadda har yanzu faɗan daba a unguwannin ja'yan maƙera da ja'yan 'yan dillalai yake ci gaba da yin ƙamari duk da ƙoƙarin da ake ta yi a kai na ganin an shawo kan matsalar. Domin dai bayan wacce ta faru a rana ta farko na kisan kwamandan bijilante da yi wa wasu da dama raunuka ciki har da jami'an tsaro, sai kuma gashi a yau abin ya ci gaba. Don haka ake kira ina mahukunta da masu ruwa da tsaki kuna ina. Faɗan daban fa ya zama ya sun mai ƙaho biyu, ya ci gaba ya ci baya. Domin dai bayan kwamandan bijilantan da fararen hula yau ya haɗa har da ma'aikata, kamar yadda wasu ganau suka shaida.
An doke wani police ne, an dora akan mashin, an sassare shi.
Muna tsatsaye daga baya wajen ƙofar gidajenmu aka zo aka wuce da shi, gaba ɗaya cinyarsa ta jiƙe da jini, takalminsa ma haka ya jiƙe, hanya gaba ɗaya jininsa ne, an sare shi a ciki ne ko a cinya ne ba za ka gane ba saboda jini duk ya rufe wajen. Ma'aikaci ne.
To sallar Juma'a ma fa yau ta gagarai a masallacin tsakiyar unguwar faɗan daban.
Kaga fa ko sallar Juma'a yau ba ma yi, sun fasa mutane. Sun ya kai kamar mutane huɗu yanzu suna asibiti yanzu yana. Sun tare hanya mana. Da yanzu shaguna ma suke ta fashewa na mutane fa. Yanzu mun ƙirga shaguna ya kai 15. Ni kaina na hannun yanzu ta suke ci a kwashe kaya.
To su kuwa matan cikin gida har cikin gidan ake haurawa cikin dare a yi musu sata da barazana ta ƙarfa-ƙarfa.
Ta gidaje ma ake ji da za su shiga su keta mutane haddi. Makabarta ai gashi nan tsaron Ubangiji ne, amma wannan dan adam ne a ciki yake kwance ko ba mu da tsaro.
Wallahi da gaske ne. A layin da aka yi abun sun shiga sun ɗauka waya. Wani yaron ma da suka shiga gidansa.
Wallahi a cikin gidanmu ta saman kan soro. Ya duro, ni ce nan ma nake ce mashi ya duro, ya duro ya shigo cikin gidan mu ya kwana. Ake ce mu ki daina cewa, ki daina cewa, na ce wallahi in dai ɗaɗan musulmi ne suka biyo shi, ni zan sa ya duro cikin gidan mu ya kwana.
To an dai kira mai unguwar ja'yan maƙera da kewayenta ciki har da ja'yan 'yan dillalan da suke kashe juna mai unguwa Suwiɗi Mansur. Ya zo a yi zaman sulhu da ‘yan daban ya rikice ya fito da guntun wando rigarsa ɗingilalliya kansa ko hula babu.
Haka na je gidan mai gari a haka haka na zo nan gun taron aka ce in koma in sa sutura ta mishi saboda me kowa ya gani ya sama cikin hayyaci na. Yanzu sai mu ce mu ɗabi makamai mu shiga aka tsaya mu kai kawo kanmu, za mu je muna sare-sare, hukuma ta yi ta kale mu. Ƴaƴanmu ina za mu kai su? Iyayenmu ina za mu kai su? Ina za mu kai kanmu? Ina za mu je mu kwana? Duk inda ka je me za a kiya ka ɗan daba ne kai gujin shi jara kai. Kun je kun kashe kawo kanku a unguwa, wa zai je da kai? Duk duniya Ja'in Makera gidanmu ne, garinmu ne, wurin alfaharinmu. Dan Allah dan Annabi, ni mai unguwar ku na Ja'in Makera ina kira gare ku da roƙonku da nake yi, ina haƙurƙuntar da ku, Allah ya ba ku haƙuri, ku kwantar da hankalinku, ba za a kashe mutum ba a ci an kai kamar kaza, ba zai yiwu ba.
To shi ma dai shugaban kwamitin yin sulhun a unguwar Ja'in Makera Almuwada ya yi wa jakadan labarin Hassan Mamuda ya ƙarin.
Haske.
Mun haɗu ne don mu samar da yadda za a yi a zauna lafiya. Muna jan hankalin matasa da mu kanmu mu kwantar da hankali, mu ga yadda za a samu maslaha da za a kawo hanyar da za a bi a hukumance don a zauna lafiya. Domin wannan abun to na fito ba za ta yi mana kyau ba. Shi yasa muke ƙoƙarin yaya za mu yi mu kwantar da hankalin waɗanda suke ganin hankalin su ya tashi don mu samu a hanyar za a bi a zauna lafiya da taimakon hukuma, domin mu kaɗai ba za mu iya samar da zaman lafiyar nan ba.
To sai dai a yayin da sulhun jayan 'yan dillalai ya tashi lami lafiya ƙalau kamar yadda jakada Abubakar Sabo ya rawaito zuwa ga Suda. To sai kuma gashi zaman sulhun na makera ya tashi baran-baran, 'yan daban sun ɓalle.
Saboda ma yau da suka ce za a yi zaman sulhu, wallahi zaman sulhun da shi kanshi mai sulhun da mai unguwar da manya-manyan mutane da suka zauna zaman sulhu, wallahi duk sun tarwatsa su, kowa ya fita, sare-sare suka fara sa a wajen, ba kwanciya hankali a layin, wallahi kowa ya koma gida, wayan su ma unguwar ma gudun hijira suke su tafi wata unguwar.
Ka ga wanda ya tafi wata unguwar?
Wallahi na ga wanda ya tafi unguwar, dan mutane da dama da yawa barin unguwar suke yi.
Ina suka koma?
Wayansu cikin gari suke yowa, wayansu kuma Sharaɗa, wayansu kuma Sheka, wayansu Tukunta, dan nan suke towa.
To su ma 'yan kai gawar ɗaya daga cikin waɗanda faɗan daban ya sake hallakawa an bi su har makabartar suna haƙan kabari an tarwatsa su.
An je ma haƙan kabarinsa ma sun ce gawar ma ba za a kai ta ba, duk wanda ya kai ta sai dai a haifi wani. Suna can sun hana haƙan ma kabarin ma. Dan girman Allah, dan darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Abba Kabir Yusuf, kai uban talakawa ne, ka dage ka neman mana tsaro a Jayan Makera. Jayan Makera ta shiga wani hali. A neman mana tsaro, ƴaƴanmu muna cikin tashin hankali, mu muna cikin ta unguwar dare ta ishe mu, unguwa ya dai ka je da safe ka dawo. Ba mu da sukuni, ba ma bacci, sai dai ya ɗauke ka ka farka. Kwari da baka suna nan ai shaida ne.
Saboda sanadin wannan tashin hankalin jiya a hannu aka fita da ni asibiti na su ne. Wannan wace irin masifa ce? Kwari da baka da menene jiya wallahi da suka shigo sun kai su 300.
To fatan su dai shi ne mahukunta da masu ruwa da tsakin duk su tashi tsaye a haɗa ƙarfi guri guda a yi abin da ya dace, Allah ya taimaka a kawo ƙarshen matsalar gaba ɗaya. Wanda kuma akan batun nema mutane suka tafka muhawara a shafinmu na Facebook. Ga dai jakada Yakubu Ibrahim Dogarai da muhawarar.
To fara da saƙon Muhammad Inuwa Muhammad wanda ya ce gwamnati fa idan ta umarci 'yan sanda su yi abin da ya kamata, za su yi abin da ya kamata a wannan unguwa. Abba Jesse inda bai ce Allah ya kawo mana sauƙi, gwamnati a taimaka. Alhassan M Inuwa ya ce mahukunta sai dai ku tashi a tsaye fa. Nafi Yusuf ya ce ai baba su da matakin da ya kamata a ɗauka, duk wanda aka kama a hukunta shi kawai. Shi kwa Kabiru Yawa Abdullahi ya ce Allah ya kawo mana sauƙi, amin. Mubarak MK Sheka ya ce abin abu kuma ya girma, a shawarce kafin mahukunta su shiga al'ummar gari ku yi iya bakin ƙoƙarinku kuma a ci gaba da addu'a. Bukar Ibrahim ya ce abu ɗaya dai za a yi, a ba jami'an tsaro umarni kawai. Mu'azzam Nasir Abubakar ya ce to ya kamata dai mataki, wallahi a koma ga Allah a yi addu'a. Aisha Rabi Amin ta ce Allah ya kama na ɗaukin wannan faɗan daba da ake yi a jihar mu. Husaini Awwal ya ce Allah ya kawo mana ƙarshen faɗan daba don albarkacin Annabi. Mu karkare da saƙon Hassan Hafiz ya ce Allah ya sa kwamishinan 'yan sanda yana jin ku. Kaɗan daga cikin saƙonnin da kuka turo mana kenan a shafinmu na Facebook da Lafiyan Kano, Soron Ɗinki gare ka.
To sanni Yakubu, kuma idan muka je batun huɗubar Juma'a ta yau a masallacin shalkwatar hukumar Hizba ma, ta bakin limamin Malam Makina Abdulkadir Fage, ita ma fata taɓa al'amarin faɗan daban gaba ta farko.
Wannan huɗuba ta yau ta mai da hankali akan halin da al'umma muke ciki na kuncin rayuwa da rashin tsaro da rashin aminci da duk abin da mutum ya sa a gaba ba shi da tabbas a kansa. To me yake jawo al'umma irin wannan? Saɓan Allah subhanahu wata'ala da muke wa Allah karan tsaye, abin da Allah ya hana mu ki hannuwa, abin da ya sa mu ki. Idan mutane suna so su samu sauƙi a rayuwa to shine su koma ga Allah subhanahu wata'ala. Wani kuma zai iya tunanin cewa to ai ga kafirai ƙasa kaza ƙasa kaza, su kullum a cikin sabo suke, su kafirai ne ma ba ruwansu da imani, amma rayuwarsu kuma suna rayuwa ta jin daɗi. Sai ya kwatanta wancan abin da halin da ake ciki. To su waɗancan ai dama Allah ya riga ya sallame su.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda kuka ga mutum yana saba wa Allah, yana wa Allah abin da ya ga dama, amma yana samun duk abin da yake so a rayuwa, Annabi ya ce fa inna ma huwa istidraj. Ce ku rabu da shi kawai, istidraji Allah ya masa, shigo shigo ba zurfi, ya bashi duniya amma in ya je lahira za su haɗu. Ita kuma jarrabawa Allah yana wa mumini ne wanda ya ce yayi imani da Allah amma kuma baye wa Allah abin da yake so, to Allah subhanahu wataala in ya so shi da rahama sai ya dinka jarraba shi dan ya dawo gurinsa. Dan haka wannan halin da muke ciki, kowannen mu a ɗaiɗaikun mu da al'umman mu a jimlatan, mu dinka kallon me muke yi wa Allah ne wanda Allah baya so, mu yi ƙoƙari mu gyara. Idan muka gyara, Allah cikin falalarsa da ni'imarsa zai gyara mana wannan halin da muke ciki.
To amin malam, Allah Ubangiji ya ba mu ikon komawa wajen Ubangijin gaba ɗaya, za mu ɗan tsayirta mu huta iya haka alabashi sai mu dawo daga baya. Marabanmu. To a nan kuma wasu zawarawa guda biyu ne ‘'yan karakaina Salamatu da Hadiza. Aka yi zargin sun tasan makashe wani sabon auren sati ɗaya da zancen wani ɗan tayi wai an yi ɓarinsa tun a satin farkon to, turƙa shi, kai ka ji babbar magana. To, amma fa sai dai sabuwar amaryar Bahijja Fegin ɗan ɗakura da angonta Abdulkarim sun ce ba su yarda ba, sun kai su ƙara gurin ‘'yan sanda. Daga nan kuma sai kotun shari'ar Musulunci ta Kuran ƙarƙashin mai shari'a Malam Isa Usman, kuma ana zuwa sai suka amsa laifin nasu, wai wallahi kalan sharri ne kawai irin nasu suka yi na zawarawa ‘'yan karakaina. Don haka kotun ta gargaɗe su ta kuma ce su je su yi sharar makarantar firamaren garinsu can Dalili. Tsawon sati 2 kuma mai unguwa ya shaida ya tabbatar sun je sun yi sharar ƙalƙal. Shi ya sa ma mai unguwar Abubakar Sale ya ce to shi ma sai ya gargaɗe su, su rinƙa saka wa bakunan su linzami a koda yaushe.
Jan hankalin da zan musu, lillahi wa rasulihi, mu kiyaye harshen mu da dukkan ɗan adam. In dai ɗan adam ne kai, to ka kiyaye harshen ka. Abin duk da ka san ba gaskiya ba ne, bai kamata ba, to kar ma ka faɗe shi. Musamman ko matan yanki na da kuma sauran ma mazajen duka, ina jan hankalin su akan dan Allah dan Annabi kowa ya kiyaye harshen sa, a zauna lafiya. Shine abin da muke da buƙata. Su kuma wannan ya zama musu darasi.
To ko wasu Salamatu Salisu da Hadiza Inusa su kuma me za su faɗa?
To haka Allah isu. Dokokin da alƙali ya hukunta min zan yi, ko da ya fi haka ne. Wankin bayi da sharar makarantar Dalili sati 2.
Hakan da suka yi mana, sun mana adalci, kuma na gode, kuma na ansa laifina.
To gani ga wane dai aka ce ya ishi na tsoron Allah, sauran zawarawa ‘'yan karakaina sai a kiyaye.
Sai su lura da kansu, su lura da duniya, su san kuma da waɗanda za su ringa mu'amala da su. Tun daga mu ma in abin da ya kai mu kenan.
Ina jan matan su izina a gare mu akan abin da ya faru da mu, su ma su kiyaye.
To za mu je wajen su kwamandan bijilante na unguwa uku ‘yan awaki Adamu Abubakar Fiya-fiya. Inda su kuma suka kama wasu da ake zargi da yin mugun aiki a makabarta cikin dare. Kuma da jakadan labarin Yakubu Ibrahim Dogarai ya je sai ya tarar da su sun tsuru-tsuru. Hakan nan dai ya daura zuciyarsa ya ƙarfin hali ya tambaye su.
Cikakken sunan?
Buhari daga unguwa uku. Na shiga makabarta ne, na ga wani ƙarfe, shine na shiga na wannan post ne na kabari.
Shaidar da ake sawa kabari?
Eh.
Guda nawa ka ɗiba?
Ina jin akalla za su kai 20 haka.
To me kake da kuɗin?
Abinci nake siya ne.
Da abinci da me?
Da ganye.
Da ganye, kana shaye-shaye kenan?
Eh, ina shan ganye.
Da kuma me?
Sai sigari.
A ina kake kwana?
Yan kifi bypass.
A nan gidanka yake?
A nan kangon da ake tara roba a da nake kwana.
Ya sunanka?
Sunana Najib.
Me kai aka kaka wannan ofis?
Satar batiri da kuɗi, kwano na farka, na higa ta sama, shago ne na a unguwa uku.
Karfe nawa aka kama ka?
Karfe 3 na dare.
To kowane mataki yanzu za a ɗauka kenan? Adamu Abubakar Fiya-fiyan ya magana.
Mataki da zamu ɗauka yanzu, mun nemi mai anguwa ya zo wurin don ya gani da idansa, ya gani kuma zamu ɗauka mu kai wa mu mika shi ga hukumar 'yan sanda. Shi wannan kuma mun kama shi ma ƙarfe 4 saura ya fasa wani shago a nan tashar Anguwa Uku, ya yanko cikin anguwa, muka kaci da shi da ya ɗauko batir da wasu kuɗi a hannun shi. Shi ma matakin da zamu ɗauka, zamu mika shi ga hukumar 'yan sanda. Mu muna nan ba gudu ba ja da baya, domin ko da wasu abubuwa da suke faruwa na 'yan daba haka da suke taɓa mutanenmu, ba zai samu mu ja baya da aikin ba, kamar allura ake ƙara mana. Don haka masu aikata laifi su ƙoƙari su tuba, mu kan ba za mu fasa aiki ba. Kuma duk wanda Allah ya ɗauki rayuwar shi to shahada ya a wannan aikin, kuma ba gudu ba ja da baya. In ka kashe mana mutum ko ka sara mana mutum dan bijilanti ko dan sanda, mu kamar ka mana allura ne, a lokacin ma muke ƙara zabura.
To har kullum dai fatanmu shine Allah Ubangiji ya shirya, ya kuma ci gaba da shiga tsakanin nagari da mugu, amin. Za mu je ga Husna Suleiman Ɗanladi, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Daga cikin labarukan da suke yamutsa zuwa shafukan sada zumunta a wannan rana akwai labarin da gungun wasu matasa suka hana yin sallar Juma'a a masallacin unguwar Ja'in Maƙera, bayan da aka yi zargin matasan sun kashe wani matashi cikin daren jiya a unguwar, wanda suka yi amfani da kibiya da kuma makamai, inda kuma suka hana binne gawarsa a yau a cikin makabarta, inda kuma suka harbi mutane huɗu da bindigar gargajiya mai ɗauke da 'yan boris, lamarin da al'ummar yankin suke neman ɗaukin mahukunta wajen magance wannan matsalar. Wannan labarin dai yana matuƙar yamutsa zuwa shafukan sada zumuntan, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa subhanallahi, duniya ina zaki da mu, Allah ya kyauta. Wasu kuwa cewa suke Allah ya shirya, wayanda suka mutu kuma Allah ya ji kansu, yayin da ra'ayin wasu ke cewa gaskiya wannan abin yayi yawa, ya kamata a ɗauki matakin gaggawa a kai. Ra'ayin wasu kuwa cewa yake wayannan matasa wai shin su ba sa tuna cewar za su mutu? Allah ya shirya. Labarin mai biye masa baya kuwa shine labarin da Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana ƙaruwar cutar kwalara a sassan duniya da dama, wanda kuma aka ce cutar ta yi ƙamari, wanda nan yankin Afirka ya kasance yanki na biyu, sai kuma nahiyar Amurka ta Arewa da ta Kudu da kuma Latin Amurka a matsayi na uku. Hukumar dai ta ce dukkanin rigakafin da ta tara na ɗigawa a baki ya ƙare a watan Maris. Wannan labarin dai shi ma yana yamutsa zuwa shafukan sada zumunta, inda al'umma da dama suke bayyana ra'ayinsu a kai suna cewa Allah ya tsare yankuna daga ƙasashen al'ummar musulmai baki ɗaya. Allah ya tsare mu da wannan cuta. Yayin da kuma wasu ke cewa Allah ya kare al'ummar Najeriya daga gare ta da ma duniya baki ɗaya. Allah ya taƙaita su wanda suke fama da ita, Allah ya ba su lafiya, ga kuma damuna ta kunno kai. Yayin da wasu ke cewa Allah ya kawo mana sauƙin wannan rayuwar, wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya. Mu ma da muke da lafiyar Allah ka kare mu da faɗawa wannan cutar. Kaɗan kenan daga cikin labarukan da suke amsa zuwa shafukan sada zumunta a wannan rana. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To madalla Husna, za mu naɗe tabarmar shirin iya haka. Yakubu Ibrahim Dogarai ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.